Ka yi ƙoƙari ka amsa waɗannan tambayoyi guda biyar. A kowane rana muna kawo tambayoyi guda biyar domin tunatarwa da ilmantar da kawukanmu domin ƙarfafa ilimin addininmu. Tambaya ta farko take cewa, wace sura ce mafi tsayi a cikin Alƙur'ani mai girma? Na ɗaya, Suratul Baqara. Na biyu, Suratul Ikhlas. Na uku, Suratul Fatiha. Na huɗu, Suratul Kausar. Domin ansa wannan tambayoyi ɗin, kana da sakan 5 ne kawai. Ka yi tunani a cikin wannan sakan 5 ɗin. Amsan ita ce Suratul Baqara. Suratul Baqara ita ce sura mafi tsayi a cikin Alƙur'ani mai girma. Tana da ayoyi 286. Tambaya ta biyu take cewa, sau nawa ake sallah a rana? Na ɗaya, sau uku. Na biyu, sau huɗu. Na uku, sau biyar. Na huɗu, sau bakwai. Amsan ita ce sau biyar ne ake sallah a kowace rana. Ita ce akwai azahar, akwai la'asar, akwai magriba, akwai isha, akwai kuma asuba. Tambaya ta uku ita ce, wani lokaci ne ya fi falala wajen yin istighfari? Na ɗaya, da safe. Na biyu, da azahar. Na uku, da magariba. Na huɗu, tsakiyar dare. Amsan ita ce tsakiyar dare. Tsakiyar dare shine lokacin da ya fi falala wajen yin istighfari. Allah subhanahu wa ta'ala yana saukowa saman duniya a 1/3 na dare, yana karɓan tuban bayinsa. Tambaya ta huɗu, cikin waɗannan annabawa, wani annabi ne wanda aka fi sani da juriya sosai? Na ɗaya, akwai Annabi Musa alaihi salam. Na biyu, akwai Annabi Nuhu alaihi salam. Na uku, akwai Annabi Ayyub alaihi salam. Na huɗu, akwai Annabi Isa alaihi salam. Amsan ita ce Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Annabi Ayyub, Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce shi da cuta sosai da sosai, kuma a cikin wannan jarabawan da aka yi masa bai taɓa yin kuka ko ya kai ƙorafi wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Tambaya ta biyar take cewa, menene farkon abin da za a fara tambaya ranar kiyama? Na ɗaya, azumi. Na biyu, hajji. Na uku, zakka. Na huɗu, sallah. Amsar ita ce sallah. Sallah ita ce farkon abin da za a fara tambayanka ranar tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa farkon abin da za a fara tambayan bawa a ranar tashin kiyama shine sallah. Saboda haka ka kare kanka, ka kiyaye kanka, ka rinƙa yin sallah akan lokacinta kuma yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Idan har sallanka ta yi kyau, ana tsammanta maka shiga cikin aljanna insha Allah.